Wato wannan shawarwari ne muka fitar a yau 11 ga watan Fabrairu a shekara ta 2026 daga ƙungiyar mu ta International Human Rights Commission, wadda muka lura da ƙudurin dokar Najeriya Religious Freedom and Accountability Act of 2026 da aka gabatar a gaban Majalisar Dokokin Amurka. To muna amincewa da muhimmancin kare 'yancin addini da tabbatar da hukunta duk wanda ya aikata tashin hankali kan fararen hula, sai dai muna nuna damuwa kan wasu ɓangarori na ƙudurin da za su iya haifar da rarrabuwar kai, tozarta ƙungiyoyi da kuma ƙara rashin kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu ta Najeriya idan ba a tafiyar da su cikin cikakken adalci da bin ƙa'idojin shari'a ba. Kamar yadda kowa ya sani, matsalolin tsaro a Najeriya suna da tushe mai sarƙaƙiya. Farko dai akwai matsala ta tattalin arziki, siyasa, muhalli da zamantakewa, wadda magance suna buƙatar tsari mai ma'auni, hujja mai ƙarfi da kuma kaucewa nuna wariya. Saboda haka muke jaddada waɗannan ƙa'idoji kamar yadda suke a cikin Universal Declaration of Human Rights, UDHR, ta duniya baki ɗaya, wadda a cikin Article 2, wato mataki na biyu, ya ce rashin nuna wariya. Ma'ana akwai rashin nuna wariya shine mataki na biyu, Article 2 kenan, cewar ba daidai ba ne a hukunta mutum ko ƙungiya bisa asali, kabila, addini ko alaƙa kawai. Idan akwai laifi, to a hukunta mutum bisa hujja, ba al'umma ko ƙungiya gaba ɗayanta ba. Sannan a kuma cikin dai Declaration of Human Rights ɗin, aya a mataki na 7, daidaito a gaban doka. Kowa da kowa daidai yake a gaban doka. Ware mutum ɗaya ko ƙungiya ɗaya ba tare da cikakken bincike mai gaskiya ba na iya haifar da zargin son zuciya da kuma siyasa. Sannan kuma duk idan muka ƙara gaba a mataki na 10, Article 10 kenan, wadda ya ce haƙƙin shari'a mai adalci. Ma'ana dole ne a gudanar da bincike mai zaman kansa, a gabatar da hujjoji masu ƙarfi, sannan a baiwa wanda ake zargi damar kare kansa kafin ɗaukar matakin hukunci. Saboda haka muke gargaɗin cewa sanya laifi akan ƙungiya gaba ɗaya alhali cikinta akwai mutane masu mutunci da bin doka na iya ƙara haifar da radicalization ne kawai, rashin yarda da juna da kuma ƙara tsananta rikici. Haka zalika, ɗaukar mataki kan wani mutum guda daga ɓangaren siyasa ba tare da cikakken nazari akan dukkan masu ruwa da tsaki ba na iya jawo cece-kuce da kuma ƙarin rarrabuwar kai a cikin tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Mu sani zaman lafiya mai ɗorewa ba zai samu ta hanyar abin nan a takunkumi kaɗai ba. Ana buƙatar ƙarfafa tsarin shari'ar a cikin gida, kamar magance tushen rikici, bincike mai gaskiya da kuma rashin son zuciya a dukkanin al'umuran. Sannan ya zamana ana tattaunawa mai haɗa kan ƙasa baki ɗaya, ba wani ɓangare guda ba. Saboda haka ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen wannan ƙasa tamu na Najeriya na kira da a tafiyar da duk wani mataki cikin adalci, daidaito da kuma bin ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Matsayinmu a bayyane yake: idan akwai hujja mai ƙarfi kan mutum, a hukunta shi bisa doka, amma hukunta ƙungiya gaba ɗaya ko tozarta wani mutum guda ko al'umma ta wani ɓangare ko wani sashe ba tare da cikakken bincike ba, ba zai kawo zaman lafiya mai ɗorewa ba. Saboda haka muna sake jaddada ƙudurinmu na kare haƙƙin ɗan adam, tabbatar da adalci da wanzar da zaman lafiya ga dukkan 'yan Najeriya ba tare da nuna wariya ba a wannan ƙasa tamu baki ɗaya mai albarka. Mun gode.